Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sarƙaƙiya wanda Sana Matazu ta wallafa. Bayan Malam Muhammad ya dawo, ya ci gaba da yi wa ya Aisha bayani, ya ce, Jinnul Ashiq wanda ake kira da aljanin soyayya, shi wannan aljanin shine wanda yake shiga mutum ya hana shi samun aure, ya fi tarewa ga ɗiya mace. Za ki ga yarinya ta jima bata yi aure ba, ko ki ga yarinya na tsanar aure babu gaira babu dalili, ko a yi ta samun saɓani, a sa a fasa, ko kuma ya raba auren in akwai. In kuma bai yi nasara ba, yakan haɗa rigingimu tsakanin ma'auratan ko danginsu. A yi ta rigingimu wanda za ki ga an rasa daga ina suke tasowa. Idan aka yi dace da mai riƙon addu'a, to ba sa wani jinkintawa a tare da shi. Idan kuwa aka samu mai sakaci ne, to nan da nan suke tarwatsawa mutane rayuwa. Sannan yakan zauna ne a wani waje daban, bai cika raɓar ma'abota shi ba, sai dai ya shafe su ya wuce. Akwai aljanin ruwa, sai kuma aljani mai fuka-fukai mai tashi kamar tsuntsu, shine wanda yake ɗaukar abu daga wani waje zuwa wani waje cikin ƙanƙanin lokaci. Jinnul jalbi wa tahdir aljani ne da matsafa suke amfani da shi domin satar kuɗaɗen mutane ko kuma ɗaukar abu daga wani wajen zuwa wani wajen. Jinjirin aljani ne shine wanda yake shiga jikin ƙananan yara. Jinnul kamil aljanin da yakan shiga jikin ɗan adam ne yana cutar da shi, yana da haɗari sosai amma baya barin wata alama wacce za a gane shi. Shine irinsa yake shafar mutum ya gudu. Da yawa sukan haɗa faɗa da waswasi a zuciyar mai su da magabatansu, domin ko ya faɗa baya yarda da shi. Kadimu sihir kuma aljani ne da yawanci bokaye da matsafa suke turo shi domin kashewa ko haukatar da 'yan adam. Kowanne daga cikin waɗannan yana da alamomin da muke gane shi da kuma bambancin tsakaninsa da sauran 'yan uwansa. Kuma kowanne daga cikinsu akwai irin ayoyin da suka fi ƙona shi, kuma akwai irin nau'in maganin da ya fi tasiri a kansa. Wasu lokutan baƙin aljani ne yake damun mutum, amma sai a darfafi maganin farin aljani. Kin ga abu ne mara yiwuwa, kamar mai ciwon hawan jini ne a bashi maganin ciwon alsa, babu abin da zai masa, hasali ma ciwo ne zai ci gaba da bunƙasa. Cikin raunin murya ta ce, wai dan Allah malam, me yasa suke tarewa a jikin musulmi bayan ga wanda ba musulmi ba? Cikin murmushi ya ce, babban burin shaiɗanin aljanu shine su ga cewar sun ja wanda suke jikinsa ya kafirce wa Allah, ya shiga wuta a lahira. To kin ga kenan su suna farautar imani ne, shi kuma imani ba a samun sa a wajen kafirai sai dai a wajen musulmai. Don haka ne suke shiga jikin musulmai fiye da kafirai. Su kafirai sun riga da sun hallaka, sai wanda Ubangiji ya tsamo daga hallaka, shi yake da rabon kuɓuta kenan. Kin ga sun zama kusan abu guda ne da su da shaiɗanin aljanan, tunda turba ɗaya suke bi, shi yasa ba su damu da su ba. Saboda ƙiyayyar da suke yi wa musulmai da musulunci, shi yasa suke son su dinga cutar da musulmai a koda yaushe. Cikin sanyin jiki ta ce, ya Allah ka kiyaye musulmi baki ɗaya. Ya ce amin. Sai abu na gaba, ba a yin ruƙiyya sai da muharrami, don haka ki sanar da muharraman ku su san abin da yake wakana. Da haka suka yi sallama da liman tare da alƙawarin insha Allahu zuwa gobe zai yi ƙoƙarin haɗa mata magunguna don kawo matsalar ƙarshe tare da taimakon Ubangiji. Yana fita ta gyara wasu Najuwa kwanciya domin tunda suka shaƙi hayaƙin nan suka soma bacci. Kai tsaye gidan su suna ta nufa ta shaidawa mahaifinta, ya jajanta musu ƙwarai da gaske tare da alƙawarin halatta don tamkar uba haka suka ɗauke shi. Cikin dare Aisha ta dinga tsorata, sai ta buɗe Alƙur'ani ta dinga karatu har ta samu nutsuwa. Washe gari ta haɗa kaf ‘yan uwanta ta yi musu bayani akan abin da ake ciki game da yi wa Najuwa ruƙiya. Suna cikin tattaunawa sai ga liman ya zo. Bayan sun gaisa ne ya yi musu bayani a gurguje cewa aiki ya same shi sai zuwa gobe ko jibi. Godiya suka yi masa ya wuce. Yana fita Firdaus ta yi murmushi ta ce, mafita dai mu nemi Mustapha kafin damar mu ta kuɓuce. Na daɗe ina hasashen akwai jinni tare da Najuwa. Tsoron faɗa kawai nake yi saboda inna. Kin santa sai ta ce kafiya camfi kamar yaya Zainab, wai ita boko, kuma a zahiri aljani gaskiya ne. Ku duba kwanaki yadda ta dinga faɗa da Saudatu. Dukkaninsu suka yi ajiyar zuciya. Zainab ce ta kawo shawarar za ta je gidan su Mustapha saboda yana da haƙƙi a kanta tunda bata gama idda ba. Duk sun yi amanna da hakan, motar ta ɗauka har ƙofar gidansu, tana addu'ar samun nasara. Mustapha zaune yake akan dakalin ƙofar gidansu, haka kawai ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba, ga yawan tunanin Najuwa, yana ji kamar wani abu ya same ta, kamar a mafarki ya hango motar yaya Zainab.
Ta kafe shi da idanu, duk ya rame yayi baki ga uwar kasumba. Cikin sauri ya buɗe mata murfin mota ta fito suna gaisawa. A tausashe ta tambaye shi, "Mustapha, baka da lafiya ne?" Yace, "A'a anti." Idansa ne ya ciko da kwalla ya share, muryarsa na rawa ya ce, "Anti, ina Najuwa?" Bata bashi amsa ba tace, "Mu je cikin gurin mama." Suna shiga, mama ta tar Zainab cikin mutuntawa. Bayan sun gaisa tace, "Mama, alfarma muka zo nema. Ki ba mu Mustapha daga yau zuwa gobe saboda wata matsala da ta tunkaro Najuwa." Nan ta yi musu bayanin komai, jikinsu ya yi sanyi, Mustapha har kuka ya yi. Babu wani jinkiri ta ce su je, ita ma goban tana nan tafi a yi komai a gabanta. Kai tsaye suka yi mata sallama suka fito, yayi Zainab ta karkata kan motar ta zuwa shagon aski. A nan ta ba da 1,000 aka yi masa aski tas, sai gashi ya fito ras da shi. Shagon sai da kaya suka biya, ta siya masa kala biyu masu kyau sannan suka wuce. Suna tafe tana yi masa nasiha, jikinsa ne yayi sanyi sosai. Suna zuwa gida ta yi fakin suka shiga ciki. Abin mamaki suna shiga gaba ɗayansu a tsaitsaye suke suna kuka. Cikin tashin hankali Zainab ta ce, "Yayarmu, menene ya faru?" Babu wanda ya yi magana sai nuni da suka yi mata. A zafafe ta kai idanta gurin, take gaban ta yi mummunar faɗuwa sakamakon abin da idanta ya gani. Ba komai ta gani ba face inna tana magana. Hakan kuwa ya faru ne sakamakon wani tofi da liman ya haɗa mata. Dukkaninsu sun yi farin ciki, ina ta dinga share hawaye tana kuka tana ba su labarin sanadin ciwonta. Gaba ɗaya sun tsorata, ba ma kamar Maryam da gaba ɗaya ji ta yi ba za ta iya kwanan gidan ba saboda tsoro. Wani ikon Allah sai inna ta samu kanta da jin nauyin Mustapha. Kowa ya lura da hakan, ta dinga shafa kan Najwa tana kuka bisa yanayin da ta ganta. Ita ba mutum ba kuma ba aljana ba. Kai katoto da shi ga idanunta da suka ƙara girma da fitowa, sai dalalar da miyawu take yi mai ƙarni, haka ta dinga sa musu albarka. Mustapha tsabar tausayinta kasa kataɓus yayi sai hawaye. Ɗakin Najuwa aka bashi, su kuma suka ɗunguma ɗaki guda. Malam tun a hanyar komawarsa gida ya soma haɗuwa da shirin aljanin Najuwa, sai dai tun da ya fahimci shine ya riƙe addu'a. Da daddare bayan ya yi addu'a ya kwanta. Kamar almara sai ga cikin mummunar siffa yana yi masa gargaɗi tare da bayyana masa ko shi wane ne. Hakan bai wani dame shi ba, inda sabo ai ya riga da ya saba da wannan al'amarin. Washegar ƙarfe 10 sai ga mama da Farida, ƙarfe 11 liman ya iso. Shimfiɗa suka yi kowa ya zauna, sai ga Husna da mahaifanta. Bayan sun zauna ya soma bayani da faɗin, dukan yabo da godiya su tabbata ga sarki Allah Maɗaukaki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, a fahimtar da na yi bisa matsalar yarinyar ku tana tare ne da wannan hatsabibin aljanin da ake kira Jinnul Ashik. Gaba ɗaya suka ɗago a razane suna duban sa, ya ci gaba da bayani dangane da matsalolin da suka shafi matan aure da 'yan mata musulmai da samari marasa aure da magidanta baki ɗaya abin dubawa ne, wato dangane da matsalar shafa aljanu da yadda suke shiga jikin ɗan adam da alamomin da ɗan adam zai gane cewa akwai aljani a jikinsa. Sa'an nan bayani game da matsalar da ake kira jinnul ashik, namijin dare, ko jinnul ashika, macen dare. Insha Allahu zan warware muku komai dake dake. Hakika su aljanu halitta ne da Allah subhanahu wataala ya halicce su, ya ajiye su a duniya don su bauta masa. Sa'an nan ya halicce su ne daga harshen wuta. Dan Abbas ya ce lallai aljanu an halicce su ne daga harshen wuta, don haka sai mu ce aljanu wasu halittu ne da Allah ya halicce su daga harshen wuta. Shi yasa ba a iya ganin su kuma ba a iya taɓa su saboda su ruhi ne kawai. Ba su da tabbataccen gangan jiki irin na ɗan adam, shi yasa suke shiga sura irin jikin ɗan adam idan suka ga dama, kamar su maciji da kyanwa da sauransu. Wannan aljani da ake kira jinnul ashik yakan samu mace ta hanyoyi huɗu kamar haka. Wata shi yake kawo kansa saboda rashin kyautata sutura da shigar banza na kayan zamani wanda musulunci ya hana. Wata kuma ita take kai kanta inda aljanun suke, kamar zuwa wajen bokaye. Wata kuma sihiri aka yi mata saboda ta haɗa nema da wani mara tsoron Allah. Wata kuma tana kyautata sutura tana bin Allah, amma Allah zai jarrabe ta da wani shaiɗanin. A taƙaice dai waɗannan hanyoyin da shi wannan shaiɗani zai zo wajenta sai ya mayar da abin ya koma zuwa soyayya, ya raba ta da kowa, ya hana ta yin aure, ko kuma ya raba ta da mijinta, ko ya hana ta zaman lafiya da shi. Shi kuma aljani ya ci gaba da zama da ita yana kasancewa da ita. Ya ɗauke ta ne tamkar matarsa kuma ya hana mijinta komai da ita, ya sa gaba ɗaya ƙiyayya a tsakaninsu. Game da matsalar ‘yar uwarku kuwa, na so a ce magani aka bata kamar yadda aka ba mahaifiyarta, amma bisa alamu matsalar ta fi yawa a wajenta. Don haka yanzu ina son ganin mahaifinta da mijinta.
Yaya Aisha ce ta sunkuyar da kai tana magana cikin ladabi ta ce, "Malam, ga mai gidanta nan, wannan bawan Allah kuma maƙocinmu ne, shine muka ɗauka a matsayin uba a gare mu, shine yake kulawa da dukkan al'amuranmu, sai kuma mahaifiyarmu ga ta nan." Ta ƙara shi tana nuna kowannensu. Ya ɗan yi jim ya furta, "To masha Allah, ina so ku ba mu waje, ku bar mu da mahaifiyarku da mai gidanta da kuma waliyinku. Domin ɗaya daga cikin shaiɗancin aljani shine yayin da ake ruƙiya aka cire shi, yakan iya faɗawa kan wanda ba shi aka cirewa ba. Kwanaki na je wani gida don na cirewa mutum biyu, sai da na cirewa mutane 10." Ai kafin ya ƙarasa Maryam ta sori Walid ta kwashi kafafunta tana jan ƙula'uzai a bakinta. Duk sai suka bar wajen, Mustapha ya sa ya ɗaga ta ya jingina ta a jikinsa, bakinsa ɗauke da addu'a ta dinga binsa da ido tana hawaye gwanin ban tausayi. Bismillah yayi ya tofa mata kiran sallah a kunnuwanta sau uku, daga bisani ya ɗauko wani ruwan tofi ya watsa mata. Take ta yajiyar zuciya ta soma zazzare idanu, cikin kaushin murya ya ce, "Ka yi magana." Wata ƙara ta saki, sai ta soma ɓaɓɓaka dariya. Malam ya yi jigum, gumi ya dinga tsatsafo masa, idanunsa ya yi jajir, ya juya ya dubi inna ya ce, "Tunda ya fara dariya ya so mugunta ne, wahalar da mu zai yi, a bani garwashi." Miƙewa ta yi ta fita samowa a makota saboda su risho suke amfani da shi. Sau uku tana ɗebowa sai ta zo soro sai a kifar da wutar. A na uku ne ta dage bakinta ɗauke da addu'a ta taho har ta shigo gidan bata zube ba, amma jikinta ko ina rawa yake yi ta ajiye. Ya buɗe wata roba ya ɗebo wani abu ya zuba, ya sunkuyar da kanta akan hayaƙin, nan ta soma shaƙa tana turje-turje. Wata gigitacciyar ƙara ta saki wacce ta amsa ko'ina a gidan da maƙota. Tuni cikin Maryam ya kaɗa ta ji tana buƙatar ziyartar banɗaki. Wata ƙatuwar murya ce ta ratsa kunnuwan sumar firgitarwa ya soma magana da faɗin, "Malam ka bari, ka bari zan yi magana." Jikinta ko'ina rawa yake yi. "Wane ne kai?" A ɗimauce ya furta, "Da farko sunana Ashik. Ina da yara 50 da kuma mata biyu. Na kasance jinsin jinnu. Ina son mace kyakkyawa. Ko da ba kyakkyawa ba ce idan na ga ta yi min ina kasancewa tare da ita, musamman macen da take sakaci wajen bauta da kiyaye dokokin Allah, ko kuma abubuwan da ke jan hankalin mu gare su, musamman rashin saka ɗan kwali, kwaikwayon kwalliyar mu, ko kuma sakacin addu'a. Na soma bibiyar Najuwa tun tana primary, saboda nan hanyar ta ce inda suke bi yayin tafiya da kuma dawowa. Akwai wata kuka can ƙasa da ƙarshen layinsu. A nan iyalai na suke kaf ɗinsu, a nan muke rayuwa. Najuwa tana yawan zuwa gurin wucewa babu takalmi ko ɗan kwali tun tana ƙaramarta. Lokuta da dama kanta yana ɗauke da kitso mai burgewa da jan hankali, musamman yadda take da yalwar gashi. A lokacin sai na yi mata uzurin ƙuruciya har nake hango sakacin mahaifiyarta duk da ta burge ni matuƙa lokacin da ta shiga shekarun girma sai na fahimci Najuwa ba yarinya bace kawai. Adawa take yi da ɗaura ɗan kwali. Ban sha wahala wajen shiga jikinta ba saboda sakacin addu'a da shiga ban ɗaki babu ɗan kwali. Sannan Najuwa mace ce mai yawan shigar kaya ƙanana masu bayyana surar jiki, wanda hakan ya sake kawo musu saɓani da innarta sosai. A hankali na ci gaba da bibiyar rayuwarta, na hana kowa ya raɓe ta da sunan soyayya, ta tsani kowane namiji har zuwa lokacin da na ga ya dace na aure ta. Na auri Najuwa lokacin tana aji uku na makarantar gaba da primary. Bayan aurenmu ne na soma zuwa mata a mafarki. Subhanallah, Malam ya furta, ta yaya ka aure ta? Yayi dariya sannan ya ci gaba ba tare da ya tsaya sauraron su ba. Idan kun tambaye ta za ta gaya muku na bata sadakinta ne ta hanyar da babu wanda ya fuskanta. Wace hanya ce kenan? Nakan jefa mata kuɗi a jakar makarantarta ta tsinta ko a hanya. Duk inda ta ga tsintuwa musamman ta kuɗi ba ta wuce ta yin sai ta ɗauka. Duk da illar hakan da ƙawarta da kuma mahaifiyarta suke nuna mata amma ba ta ji. Wannan kuma ya faru ne bisa shaiɗanci na da kuma sakacinta. A haka ta ci sadakinta, na biya ta babu ko ƙwarzane, shi yasa na dasa mata ƙiyayyar marigayi Mus'ab, ya zamo ko inna ba ta jin maganarta. Mun haifi yara guda biyu da Najuwa, sai ya kasance na fi son yaranta fiye da yarana na matan jinsi na. Hakan ya sa ɗaya cikin matana, 'yar sarkin aljannu na Misra, take adawa da aurenmu, domin a da ita ce na fi so fiye da kowa, ita ɗin ta kasance musulma ce. Nakan ɗauki Najuwa na kai ta cikin yaranta su yi ta wasa cikin mafarki, shi yasa take mafarkin tana shayar da yara. Kwatsam Mustapha ya shigo rayuwar Najuwa, duk yanda na so na kau da shi na kasa, saboda shi ɗin mutum ne mai tsananin nacin addu'a. Duk wasu mafarkai da ya dinga yi da tsorata shi da ake yi da sa hannuna, na kasa galaba a kansa har zuwa kashe Mus'ab da na yi. Hasbunallah, kai kuwa kana da imani? Tsaya ka ji malam.
San ba Mus'ab na so kashewa ba, Mustapha shi na so kashewa, amma ƙarfin addu'arsa ya sa takobi na kaucewa. Najuwa ta san komai, akan idanta komai yake faruwa, sai dai sakacinta ya sa na yi nasarar yi wa bakinta da baibayi. Wani abu da ba kowa ya sani ba, bana zama a jikin Najuwa, shafarta nake yi in gudu, saboda kawai bana son a raba mu, domin muddin na kasance a jikinta dole a san da zamana. Kwatsam sai ga hudowar Mustapha cikin rayuwata. Bayyanar Mustapha cikin rayuwar Najuwa sai ya haifar min da tangarɗa wajen tafiyata. Hakan ya sa na soma bayyana kaina a gare ta. Ranar ta soma ganina a bakin kuka a siffata ta mutum da aljan, inda na kasance rabi na maciji rabi na mutum. Daga ranar na soma bibiyar ta. Ita da Mustapha da kuma Mus'ab. Ganin Mustapha yana bani matsala ta hanyar yawan koya mata addu'o'i yasa na yi amfani da damata na dasa wa inna ƙiyayyarsa. Hakan ya sa ta taka muhimmiyar rawa sosai wajen tafiyata, sai na soma kai masa farmaki a zahiri da mafarki, sai dai bana nasara a kansa. Sau ɗaya zuwa biyu na yi nasara a kansa, inda na same shi da bulala da kuma cizonsa da na yi a siffar ƙadangare. Kwatsam Mustapha ya soma maganar aure, hakan ya ƙara tunzura inna, ta ce Mus'ab ya aiko. Hakan ne ya ɗaga min hankali sosai. Shi yasa na fusata na yi niyyar kashe Mustapha, bisa ƙaddara sai makamina ya sauka a wuyan Mus'ab, sakamakon tunkuɗe hannuna da mai ɗaki na ta yi, ta ɗauke Mustapha. Wannan ya faru ne saboda kishi da take yi da Najuwa. Daga ranar ta samu zama tare da Mustapha, duk da ba jikina take ba, amma tana kulawa da motsina. Da taimakon Ubangiji ta hana ni nasara a kansa. Ubangiji na taimakonsa saboda tsayuwarsa wajen addu'a. Mutuwar Mus'ab ta fi komai yi min ciwo, saboda idan shi ta aura ba zan sha wuyar sarrafa Najuwa ba saɓanin Mustapha. Hakan ya sa na dinga tunanin hanyar da zan raba su, amma babu nasara. Kwatsam Najuwa ta buɗe chat wanda ya taimaka min sosai wajen daɗa kasancewa ta da ita, saboda chat sai ya zama ko sallah ta irar ba ta tsayawa yin addu'ar da yake koya mata idan ya zo hira. Kai wani lokacin ma da waya take yin bacci. Ana haka maganar auren su takan kama sakamakon wata tafiya da ta same ni zuwa ƙasar Sin wajen abin bautar mu. Kafin dawowa ta aka gama komai. Ranar da na dawo a rikice hankalina ya tashi. A ranar ne muka yi kare jini biri jini da matata saboda na tabbatar tana da hannu. Cikin faɗa na nufi gidan su Najuwa, nan na soma shirya yadda zan nakasa inna saboda ita ce tushen komai. Da gayya na zauna a dokin ƙofa a zuwan Najuwa ce, alhalin ita tana gefe tana hidimarta. Aiko na hargitso inna ta soma balbalin faɗanta, da wannan damar na nakasa inna akan burina na samun abin da zan tsaida bikin in samu hanyar wargaza shi. Kau da hankalin kaf yaranta na yi daga kan matsalarta, ba su damu da binciken maganin da ya dace su yi mata ba, kawai na asibiti suke yi. Bangare ɗaya kuma Najuwa ta tsiri wa Mustapha wulakanci amma bai haƙura ba. Sai haƙurin tsiya har haushi yake bani. Zainab ce ta kawo shawara aure, na so na kasata. Sai dai duk da kasancewarta mara nacin addu'a tana yawan azumin nafila da sadaka, kuma da wuya ka je gidanta babu sautin karatun Alƙur'ani saboda tana makotaka da masallacin Usman bin Affan, saɓanin Firdausu da Maryam mayin kallo ne. Shi yasa Najuwa ta fitini kowa a cikin ahalinta, hatta karayar da Maryam ta yi ni ne na karya ta ba Najuwa ba. Ina ji ina gani aka soma hidimar bikinsu. Ranar har ƙona kaina na yi don takaici. Ana haka mijin yayarsu ya zo zai yi min shiga hanci da ƙudindine game da batun kawo mai magani, shi ma a ranar na kau da shi a doron duniya. Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko sauraron su bai yi bai ci gaba da cewa lokacin da Najuwa ta yi aure ne na soma fito mata da yaranta a zahiri a cikin ɗakinta suna cin abinci tare ko su yi wasa tare. Na yi nasara a kanta fiye da tunanina saboda kwata-kwata bata damu da ibada ba. A zahiri yaranta ne na cikinta wanda muka haifa tare. Cikin kwanciyar hankali nake bibiyar ta, muguntar da na yi mata shine na kauda hankalin kowa a kanta. In nace kawai take yi min katsalandan saboda tsayuwarta wajen addu'a. Kullum faɗanta ta ƙi saka ɗan kwali, ni kuma na fi sakewa a jikinta idan babu shi. Sai dai ita kanta bata san takamaiman abin da yake bibiyar diyar tata ba, ko lokacin da Saudatu take faɗa mata Najuwa na da jinnu, fitittikewa ta yi tana faɗa, wannan duk cikin tsari na ne na batar da hankalinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya jikinsu yayi sanyi, Mustapha ya dinga kaɗa kai yana kuka, tausayin Najuwa ya cika masa zuciya, ƙaramar yarinya ta faɗa taskon rayuwa, tabbas Najuwa ta ga rayuwa. Ita kanta inna kuka take tana faɗin oni Hafsatu na ga rayuwa. Ci gaba yayi da ba su labarin irin matsalolin da ya dinga kunnawa tsakaninta da Mustapha har zuwa sakin da ya sa Mustapha ya yi mata. Inna kanta ta tsorata da jin wannan al'amarin. Da irin bala'in da Najuwa ta shiga, ɗakin ne yayi tsit sai shashshekar kuka da ajiyar zukata. Liman yayi gyaran murya ya soma yi wa Ubangiji godiya a bisa yankewar al'amarin ya ce, Yanzu ka kyauta kenan? Ya ce, na san ban kyauta ba malam, amma bil'adama su ne suke ba mu hanyar shiga jikinsu, musamman su mata. Ƙalilan muke raɓar su saboda son zuciyarmu. Domin muna raɓar su ne ta dalilai da dama, idan ma saboda sun saba mana ne. Liman ya ce, ta wace hanya kenan? Akasarin jinnu muna shafar mutum ne saboda ɗaya daga cikin waɗannan dalilai, da sunan ƙauna ko mu aure su wala mace ko namiji, ko kuma saboda zalunci da mugunta, ko saboda zaluncin da ɗan adam ya yi mana, misali kamar zuba ruwan zafi ko taka yaranmu. Don haka ka yi wa jinsinka gargaɗi game da ruwan zafi, suna sakaci wajen zubar da shi a rariya, wanda wannan waje ya kasance makwancinmu, matattararmu, dare da rana, safiya da yammaci, kuma akasarinsu suna zama babu ɗan kwali iyayensu da yaransu. Barin kwanuka da daddare, shara ko wanke-wanke cikin dare suna takura mu. Barin yara na tsalle-tsalle da magariba. Mun fi shigarsa a kafar gashi fiye da komai, hatta farce idan ya cika samun gyara yana ɗaukar hankalinmu ko kuma lokacin al'adarsu irin ta mata. Wasu suna zama babu tsari kamar yin alwala. Malam ya ce, shin wane lokaci ne kuka fi shiga jikin bil'adama? Ya ce, mukan shiga jikinku lokacin da mutum ya tsorata ba tare da neman kariyar Ubangiji ba, lokacin da mutum yake cikin matsanancin ɓacin rai da fushi, lokacin da mutum ya nutse cikin saɓon Allah kamar kallace-kallacen fina-finan batsa, lokacin da mutum ya nutse cikin tsananin nishaɗi da masha'a, ko kuma lokacin da mutum yake cikin janaba ko haila ta mata. Idan ba yana tasbihi da zikirin Allah ba, a lokacin mun fi nasara akan mata, saboda yawancinsu suna da sakaci a lokacin. Malam ya ce, shin ko za ka faɗa min alamomin da kuke nunawa idan kuna tare da mutum? Na ji ka ce Ubangijinmu, kai ba musulmi ba ne? In kai ba musulmi ba ne, menene addininka? Ya ce, kai malam, ka fi matsa min da tambaya, ka ƙyale ni da tambayar ka mana. Cikin daka tsawa malam ya ce, na matsa maka ɗin. Shi ma ya faɗa da daka tsawar cikin ƙaraji ya ce, alamu da dama suna nuna kasancewar mu jikin bil'adama, misali yawaitar mantuwa ko waswasi, musamman a lokacin sallah, yawan mantuwa mai tsanani, samun damuwa da ƙuncin rai haka kawai ba tare da dalili ba, jin tsanar mutane ba laifin komai musamman wanda lamarin aure ya ratsa tsakani, jin kasala da gajiya, ciwon ƙafafu da faɗuwar gaba ko mutuwar wani ɓangare na jikin mutum, cizon haƙori cikin bacci, jin wani motsi kamar ana binka a baya, yawan kokwanto ko firgita a bacci, yawan mafarkin saduwa, yawan mafarkin jarirai, yawan zubar jinin haila ba ƙa'ida fiye da kwanaki 15 da addini ya kimanta, jin sauti kamar ana kiranka da dai makamantansu. Mukan yi nasarar ɗauke hankalinku daga kan karatu, musamman karatun Alƙur'ani mai girma. Mukan dasa wa mace ƙiyayyar aure a zuciyarta ko yawaitar lalacewar maganar aure. Idan kuwa da auren, mukan bi duk hanyar da za mu bi domin lalata shi, kamar yadda na yi wa Najuwa. Malam ya ce, to yanzu ina so ka bar jikin Najuwa kwata-kwata domin ta huta da azabtuwarka. Malam, sai dai ka ce in daina kusantar ta, ni dama ba na zama a jikinta ai. Kuma na ji wa'azinka, insha Allahu komai ya zo ƙarshe, ba zan ƙara kasancewa tare da ita ba. Ina son hakan ya zama izina ga sauran 'yan uwanta mata. Take a wajen ya fita ta hanyar yin atishawa, kuma ya alƙawarin ba zai sake cutar da wani bil'adama ba. Daga bisani siyaye Aisha suka fito zuwa inda su Najuwa suke. Malam ya yi musu nasiha sosai mai ratsa jiki tare da gargaɗi bisa kulawa da jikinsu da abin da ya shafi bayyana tsiraici. Ya ɗora da cewa wasunku suna sakaci sosai gurin yin al'ada ko da bayan sun gama, maimakon su killace kansu a muhalli mai kyau, a'a, sai a ɗauki audugar mata a kai ta shara maimakon a kora ta a masai ko a kulle ta a leda. Ku sani su shaiɗanu sukan kasance a duk wajen da ƙazanta da datti suke, daji da banɗaki da tsohuwar bishiya, musamman ta kuka da koguna da sauransu. Kuma hakan zai iya cutar da ku domin najasar daga gare ku take fitowa. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa ba abubuwa ba ne sababbi ko baƙi ba, ba kuma yau ko jiya aka fara samun wannan matsalar ba. Wannan matsala an same ta tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da aljani ko aljana ya shiga jikin ɗan adam namiji ko mace. Don haka sai an kula sosai matuƙar ana son a kiyaye. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.